Ana Dr. Zainab Muhammad Idris Kwaru. Mun zo ne dalilin mu gana da shi mai martaba, mu nemi izininsa da kuma me ake cewa blessing.
Ku yi gaisuwa misali.
Mai gaisuwa kuma da kuma yaddarsa don mun shigo masarautarsa da kuma al'ummarsa ta Kano don mu yi wannan ganawa na yadda za mu.
Menene makasudin shigowa ku nan jihar Kano?
Mun zo ne mu tattauna, mu yi taro yadda za mu ƙullo da al'amura ko kuma mu duba al'amuran da suke haddasa wannan ciwo na yunwa, wato tamowa, da kuma yadda za a ci gaba da tsari da za a daƙile. Mun zo kuma domin mu duba irin tsarin da ke ƙasa da kuma wani irin shiri zai kamata mu ƙara yi mai ƙaimi, mu tabbatar da cewar tsarurrukan nan za su kawo mana amfani ta yadda za mu kawar da wannan ciwo. So dalilin zuwa mu Kano kenan, kuma muka yi haɗaka, mun zo ne daga Kaduna da ainihin manya da wanda suke kula da wannan al'amari daga hukumar kula da lafiya da hukuma mai tsare-tsare da kuma hukuma mai kula da harkokin mata da yara.
Wani saƙo kuka samu daga bakin mai martaba sarki dangane da wannan ziyara?
Yau mai martaba ya yi tambayoyi da dama masu ma'ana wanda ya ƙara jawo hankulanmu na ainihin rawar da masarautu za su taka da ainihin al'ummar karkara ta yadda za a daƙile wannan ciwo na tamuwa. Kuma kar mu manta cewar jakada ne na gaba ɗaya ƙungiyar da take kula da harkar abinci na Najeriya, wato Nutrition Society of Nigeria. To wannan tsari da muke kira, wacce Bankin Duniya take bamu tallafi, ana kiran shi Accelerating Nutrition Results in Nigeria, wato ANRiN. Ba Kaduna kaɗai ake da shi ba, akwai tsarin har ila a nan Kano da kuma sauran jihohi, wanda wajen jihohi 11 ake aiwatar da irin wannan tsari. Mun gama aiki a wancan shekarar, wato shekara ta 2023. Yanzu za a ƙara duba abin da zai tabbatar da cewar irin nasarar da aka ci an ƙara ƙarfafa shi. Sannan kuma akwai tsari mai zuwa da ake kira ANRiN 2.0. To shine wannan ma shi ma mai martaba ya ƙara jawo hankulan mu cewa wannan ANRiN 2.0 din ya kamata a ce mun ƙarfafa shi kuma mun tabbatar da mutane sun ci gajiyar shi.
Amin.
Yasa kowane local government za su fitar da kwamiti masu sa ido. Sannan kuma haɗaka ne, ba harkar lafiya ce kaɗai yanzu a cikin al'amarin ba, har da hukumar kula da noma da hukuma da ake ganin suna da ilimi, wato harkar ilimi, da kuma wanda suke kula da harkar mata, wato women affairs. So gaba ɗaya yanzu za a aiki tare, ba kamar da ba da kowa yake nashi. So yana ɗaya daga cikin ɗan canjin da ake so a samu domin a yi gyara kamar yadda mai martaba ya faɗa, a tabbatar da cewa ba kamar yadda ake da ba ne, a'a, muna son a yi aiki, ba wai a yi ta meeting ko a yi ta taro da sauransu ba. So wannan tafiya muna fatan aka ba da haɗin kai sarakuna za mu samu cin ribar wajen yaƙin wannan ciwo na yunwa na tamowa. Eh to, da yake technical meeting muka yi, masarauta ba ta shigo ciki ba.
Madalla, daidai ne. Ya saka Malam Nasiru Kwaru. Ya saka Aminu Kwando. Ya Ya saurara kawai, kawai. Amin.
Allah taimaki sarki, Allah ya ƙara sarki lafiya. Muna harkar gine-gine a nan Kano, kuma muna harkar ƙwallon ƙafa. Muna ba ma yara dama su je Turai su buga ball. Cikin wannan yunƙurin, Allah ya taimaki sarki, muka kawo wannan bayin Allah daga Spain da Austria. Yanzu sun zo, muna scouting program, za mu ba su yara dama, za su ɗibe su, za su kai su Europe su yi ball. Wannan shi ne sa muka kawo su. Ranka daɗe, wasu sun kawo riguna, suna so su ba ma sarki a yi amfani da shi, su ɗauki hoto da sarki saboda tarihi. Kuma a kan harkar gine-gine, ranka daɗe, suna so su ga yadda za a bunƙasa Kano, a ƙara wa Kano ɗaukaka a kan harkar real estate. Allah ya taimaki sarki.
Sarki ya gode. Bayan layin sarki sam ya ja ka malam Jamilu. Kane shi, kane shi, ya ja ka malam Jamilu, ya ja kane shi, ya ja ya da kyau. Ya da kyau. Ya.